Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya a wato fasalin da yake magana akan attayammum, taimama, alwalar ƙasa. Yau kuma insha Allah za mu shiga sabon fasali da malam yake cewa faslun fil haidhi, fasalin da yake yin magana akan alhaid. Yaya hukunce hukuncen alhaid? Insha Allah za mu ji su a wannan fasalin. Karatunmu na yau gaskiya karatu ne wanda yake buƙatar a tsaya a saurara, sannan kuma a bada hankali domin a fahimce shi, musamman ga iyaye mata, don saboda karatun ya shafe su ne 100%. An gane? A tsaya a saurara, idan akwai inda ba a gane ba a yi mana comment, za mu ƙara yin sabon darasi, domin mu buƙatar mu mutane su gane, su fahimta, su gabatar da addinin su daidai. Wannan shine abin da yake wato ya sa ma muka buɗe wannan darasi. Malam yake cewa wan nisa'u, lallai fa su mata, mubtada'atun, akwai wacce take fararriya, bi ma'ana bata taɓa yin haiza ba sai yanzu za ta fara. Akwai mu'tada, wanda dama ta san al'adanta, ta san abinta tana yi. Sannan wal hamil, akwai mai ciki. Ya kasafta mana mata kashi uku. Akwai mubtada'a, wanda bata taɓa yi ba tukuna za ta fara. Akwai mu'tada, wanda dama tana yin abinta, ta san adadin kwanakinta. Wal hamil, da kuma mai ciki, dama ita ma za mu bayani akan ya hukuncin ta yake. Malam yake cewa walil lil mubtada'ati, ga wacce take yanzu ta fara, bata taɓa yi ba tukunna ta fara, 15 yawman, za ta yi jinin kwana 15. Misali, ba wai kwana 15 ne za ta yi ba, ƙila za ta yi kwana 3 ya tsaya, ƙila za ta yi kwana 5 ya tsaya. Zan ba da misalai da kwana 3 ko kuma kwana 5, ko kuma zan dinga ba da misalai da kwana 5 domin saboda kada bayanan namu ya tsawaita. Misali, da ta yi kwana 5 sai jininta ya tsaya, to nan gaba kwana biyar biyar ne take yi. An gane? Nan gaba kwana biyar biyar ne take yi. To a madadin ya tsaya a kwana 5, sai ya kai kwana 6, 7, 8, 9, 10, har kwana 15. In ya kai kwana 15, to ita hukuncinta ba haiza ba ne, mustahada ce. Za ta yi wankanta ta ci gaba da sallanta. Daga nan ta nemi magani ta sha don sabida ciwon nata ya warke. Wannan ba haiza ake ce mishi ba. Gabaki ɗaya alhaid baya wuce kwana 15. Wannan shine abin da malamai suka yi bincike suka tabbatar da cewa, domin an yi bincike ne a yayin da aka tara mata, kowace ta kawo information nata. An gane? Baya wuce kwana 15 ga wanda ta fara yake. In har ya kai kwana 15, to ita ba mustahada ba ce, wato ita ba haiza take yi ba, mustahada take yi. Dole za ta nufi magani ta sha, kuma za ta yi wanka, za ta ci gaba da sallanta. An gane karatu? Mun gama da wacce take yanzu ta fara? In har an gane, sai mu shiga mu'tada. Bari mu ƙara yin bayani a na farko, wanda bata taɓa yi ba yanzu ne ta fara. Ana kyautata mata zaton jininta zai wuce, zai kwana 3 ne ko kwana 5 misali. Da ya kwana 5 bai tsaya ba, in ko ya tsaya ba ta da matsala, za ta yi wankanta ta ci gaba da sallanta. Sai a maimakon ya tsaya har ya kai mata kwana 15, to a nan hukuncinta za ta yi wanka, za ta yi sallah, ko da jini zai yana zuwa, za ta yi wankanta ta yi sallah, sai ta nemi maganin ta sha domin ba haiza ba ne. Karatun ya fita? To, walil mu'tadati, ga wacce take dama ta saba al'adanta, dama ta san ita tana yin kwana biyar biyar kowane wata. Adatuha, sai malam ya ce al'adanta dama abin da ta saba yi shine za ta ci gaba da yi. An gane? A kowane wata tana yin kwana biyar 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 biyar. Da wani wata ya zo, a maimakon ya wuce ya tsaya a kwana 5, sai ya wuce kwana 5 din. Shine malam yake cewa fa in tamada bi haddamu, idan jinin ya zarce mata akan asalin adadin kwanakin da ta sani tana yi, sai jinin ya zarce mata, me hukuncinta? Zadat salasata ayyam, za ta ƙara kwana 3 a kai, kwana 5, kwana 6, kwana 7, kwana 8. An gane? Za ta ƙara kwana 3 a kai, sai ya zamanta kwana 8. Idan kwana 8 ɗin in ya tsaya daidai ne, abin da ake nema kenan, sai ta yi wankanta ta ci gaba da sallah. In bai tsaya ba fa, za ta yi wankanta ta ci gaba da sallah ko da kuwa jini yana zuwa.
A nan ma an tsaya an yi bincike ne, an tabbatar cewa ga wacce take ta saba yi, abin da zai karu a kai baya wuce kwana 10, kwana 3. Ko da yana zuwa, za ta ci wankanta ta ci gaba da yin sallah, sai ta nemi magani ta sha, domin ita jinin cuta take yi, ba wai alhaiza ba. An gane karatu? An gane? Malam tujawiz 15 yau, matuƙar bai wuce kwana 15 ba. Me yake nufi ana? Kada ku kai hankalin ku nisa, abin yana nan a kurkusa. Abin da malam yake nufi, bayanin farko mun riga mun gama da shi. Bayanin ita ce kwana 5 take yi, sai ta ƙara kwana 3 a kai. Na ce zan dinga ba da misali akan kwana 5 saboda kada karatun ya tsawaita. An gane? Kwana 5 sai ya ƙi ya tsaya, to za ta ƙara kwana 3 a kai. Ko ya tsaya ko bai tsaya ba, bayan kwana 3 za ta yi wanka, za ta ci gaba da sallah. Ba za ta zauna ba sallah ba, saboda ita ta gama haida, jinin cuta take yi, ba wai haida ba. An gane? To, matuƙar bai wuce kwana 15, abinda malam yake nufi, misali tana yin jini na kwana 12 a kowane wata. Tana yin jini don system kala-kala ne, ita kawai kwana 12 take a kowane wata. To, gashi kuma da kwana 12 ɗin yayi bai tsaya ba, sai ta ƙara kwana 3, kwana 13, 14, 15. Yanayin kwana 15 ya tsaya, za ta yi wankan ta, in bai tsaya ba za ta ci gaba da sallah. To, misali tana yin kwana 14, kwana 13, to za ta ƙara kwana 2 ne kacal. Idan kwana 14 take yi, za ta ƙara kwana 1. Idan kwana 15 ne take yin jininta, ba za ta ƙara komai ba, kawai automatic za ta ci gaba da sallanta ne. An gane karatun? Idan har ba a yi gane ba, don Allah a yi mana comment, a yi mana bayani, za mu ƙara yin sabon karatu a kai. Za mu ci gaba a darasinmu na gaba. Abinda muka faɗa dai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.